Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya a yau. A cikin muhimman kanin labaran namu na yau, Hope Uzodinma ya ce dokar Najeriya bata hana musulmi ya ɗauki musulmi a matsayin abokin takarar shi ba. Kwamitin PDP ya amince da Wike a matsayin abokin takarar Atiku. Hukumar kula da harkokin bayar da jini ta ƙasa ta ce bayar da jinin yana taimakawa wajen kare mutum daga manyan cututtuka. A labarin ƙetare kuwa, wani rahoto ya ce annobar corona da rikice-rikice sun yi wato da yaƙin Ukraine sun yi sanadiyar taɓarɓarewar zaman lafiya a duniya. Sai kuma a fagen tamola, inda Jamus ta haure zuwa mataki na biyu a jadawalin gasar Nations League. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya ce babu wani wuri a kundin tsarin mulkin Najeriya da ya hana ɗan takarar shugaban ƙasa musulmi ɗaukar mataimakinsa musulmi. Bayanin nashi na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya da dama ke adawa da duk wani yunƙuri na gabatar da ɗan takarar zaɓe mai zuwa daga wato 'yan takarar zaɓe mai zuwa daga addini guda. Uzodinma ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya bai baiwa ɗan takarar zaɓe ko kuma ya baiwa ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa ko gwamna zaɓin wadda yake so ya mara masa baya wajen duba da cancantarsa, kamar yadda kundin tsarin mulkin ya tanada, amma kuma babu wani wuri da ya yi maganar addini. Gwamnan ya ce a daidai lokacin da ake buƙatar haɗin kan Najeriya, abin dubawa shine cancanta da kuma ƙalubalen da ke gaban 'yan takarar dangane da nauyin da ke kansu na samar da roman dimokuraɗiyya da kuma sanya ƙasar nan ta ci gaba da wato kamar sauran ƙasashen duniya, maimakon yankin da ɗan takara ya fito ko addininsa. Uzodinma ya ce ya dace ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya duba batutuwan da za su sanya shi ya samu nasara, domin shi ne babban abin da ya dace ya sanya a gaba, amma ba addini ba. Gwamnan ya ce yankin da ya fito na kudu maso gabas baya buƙatar mataimakin shugaban ƙasa, sai dai shugaban ƙasan ɗungurungum. A saboda haka ya ce su haɗa kai, wato su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen marawa Tinubu baya. Wannan matsaya ta Uzodinma dai ta ci karo da na ƙungiyar Kiristocin Najeriya da kuma wasu jama'a daga sassa daban-daban na ƙasar nan da suke ganin cewa adalci ne Tinubu ya ɗauki Kirista a matsayin wadda zai mara masa baya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC dai ta sanya ranar 17 ga watan Yunin nan da muke ciki ga duk wata jam'iyyar siyasar Najeriya da ta gabatar da sunayen 'yan takarar zaɓe mai zuwa. To har yanzu game da batun siyasar, amma ta jam'iyyar adawa. Wani kwamiti ya ba da shawarar ɗaukan gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a matsayin abokin tafiyar ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Kwamitin ya yanke wannan hukunci ne a ranar Talata bayan ganawar kwamitin mashawarta da kwamitin wucin gadi da shugabancin jam'iyyar ya kafa domin fitar da abokin tafiyar takarar Atikun. A rawaito cewa an zaɓi Wike ne bayan kaɗa ƙuri'a da baki, inda ya samu ƙuri'u 16 cikin 20. Gwamnoni uku, Ifeanyi Okowa na jihar Delta, Udom Emmanuel na Akwa Ibom da Ifeanyi Ugwuanyi na Enugu, sun janyewa gwamnan jihar Rivers ɗin. Kwamitin ya samu shugabancin mataimakin shugaban jam'iyyar ta PDP Ambasada Umar Damagum. Sauran mambobin sun hada da sakataren PDP Sanata Samuel Anyanwu, sakataren tsare-tsaren ta Umar Bature, gwamna Samuel Ortom na jihar Benue, Aminu Bello Masari na Sokoto da Bala Muhammad na jihar Bauchi. Har wa yau akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da Ahmad Makarfi na Kaduna, Liyel Imoke na Cross River, Babangida Aliyu na Neja, Sanata Philip Aduda, shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai Ndudi Elumelu Da tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu ya nuna ƙwarin gwiwarsa akan cewa ɗan takarar shugabancin ƙasan jam'iyyar zai gabatar da abokin tafiyar tashi ne tsakanin awanni 48. To a fannin tsaro kuwa, miyagun 'yan bindiga da suka sace wasu mutane 29 da suka tafi wato taron ɗaurin aure ranar Asabar a jihar Sokoto sun buƙaci naira miliyan 145 a matsayin kuɗin fansa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun ce kafin su saki mutane 29 da suke hannunsu, sai an biya su kuɗin da suka buƙata. Mafi yawan waɗanda 'yan bindigar suka sace dai suna sai da wayoyi ne a kasuwar wayar salula ta Bebeji Communications Market a birnin Gusau ɗin jihar Zamfara. Sakatare janar na ƙungiyar masu sai da waya a kasuwar, Nasiru Musa, shine ya shaidawa manema labarai hakan. A cewar Nasiru Musa, 'yan bindigar sun tuntuɓe su a wayar tarho a farkon makon nan, inda suka buƙaci fansar naira miliyan 5 akan kowane mutum guda. A lokacin da 'yan bindigar suka kai harin dai, mutane kusan 50 ne aka yi tunanin cewa sun yi awon gaba da su. Daga baya an samu labarin wasu daga ciki sun dawo gida, sannan 'yan banga da ke aikin sa kai sun yi nasarar ceto wasu mutane bakwai daga hannun miyagun. Shugaban ƙungiyar masu harkar wayar kasuwar da ke jihar Zamfara, Mustapha Khalifa, ya ƙara da cewa waɗanda suka kuɓuta suna kwance a babban asibitin Talatan Mafara. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Zamfara ta bakin wani hadimin gwamna, wato Ibrahim Zauma, ta yi alkawarin cewa za ta ceto waɗannan matasa daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Dakarun runduna ta 26, wato Task Force Brigade, a ranar Talata sun gano wata mata mai suna Mary Ngoshe, wacce a cewar rundunar sojin Najeriya tana ɗaya daga cikin 'yan mata da aka yi garkuwa da su a makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Chibok a shekarar 2014. Ngoshe, wadda aka same ta da wani yaro da ake kyautata zaton nata ne, sojojin sun gano ta ne a lokacin da suke sintiri a yankin na Ngoshe da ke jihar Borno. Hakan na kunshe ne a wani sako da rundunar ta wallafa a shafinta na Twitter da safiyar ranar Laraba. Ana dai kyautata zaton tana ɗaya daga cikin 'yan mata da aka sace daga makarantar sakandaren GGSS Chibok a 2014, inda jami'an tsaro suke ci gaba da gudanar da bincike a kanta. To a fannin kiwon lafiya kuwa, bayar da jini yana ƙara wa mutum garkuwar jiki, sannan ya kare shi daga kamuwa da daji, bugun zuciya, shanyewar jiki, hawan jini da sauransu. Sannan bugu da ƙari yana taimakawa gurin ceto rayuwar wato masu buƙatar jinin. Muƙaddashin daraktan shiyar Arewa ta Tsakiya na masu ko kuma hukumar kula da bayar da jini da ke Jos, Farfesa Damula Obadiah Dakus, wadda ya bayyana haka a ranar Talata yayin bikin yabon masu taimakawa da jini ta duniya wadda ya gudana a asibitin koyarwa wato ƙwararru na Jos, ya yaba wa gidauniyar Epin Public Health Initiative Jos a bisa irin tallafi da take bayarwa wajen harkokin ba da jini, inda ya ƙarfafa jama'a akan su taimaka da jini, yana mai cewa bayar da jini a gurin da ya kamata inda ake kulawa ba shi da wata matsala. Yayin da yake cewa ba don tallafin da hukumar shi, abokan hulɗa da masu taimakawa da jini suke bayarwa ba, da farashin ledar jini sai ya kai naira 100,000, akasarin wato a akasin naira 10,000 da aka fi siyar da shi. Damulak ya gargaɗi jama'a akan su kiyayi karɓar jini a guraren da ba su dace ba saboda kada su kamu da wasu cututtuka. Mrs. Chidinma Stevens, jami'ar kula da shirye-shirye na gidauniyar Epin da ke Jos, ta ce an yi wa bikin ranar ta yaba wa waɗanda suke ba da jini na wannan shekara take ne da bayar da jini wani taimako ne a bayar da shi domin ceto rayuwar jama'a, inda ta ƙara da cewa ana yin bincike domin wayar da wato ana yin bikin ne domin wayar da kan jama'a game da muhimmancin samar da jini mai tsafta ga mabukata, musamman a yayin haɗari. Wata mai suna Mrs. Sam Grace Jiya, wacce ta taimaka da jini sau fiye da 60, haɗa da Mr. Justin Joseph Dawan, wadda suka yi magana a madadin waɗanda suka ba da taimakon jini, sun bayyana cewa yana da matuƙar buƙat wato yana da matuƙar muhimmanci domin yana taimakawa inganta kiwon lafiyar mai bayar da taimakon jinin.
Wakilinmu na fannin kiwon lafiya Jamilu Abdullahi Mazadu, wadda ya rawaito cewa ana yin bikin ne a duk ranar 14 ga watan Yuni, ya ce duk masu ra'ayin taimakawa da jini za su iya zuwa sashen ba da jini na asibitin Plateau Hospital da ke nan Jos ko kuma Juth a kowace rana domin bayar da tallafin jinin. To daga batun kiwon lafiya a Najeriya, a duniya kuwa batu ne da ya shafi zaman lafiya. Rikice-rikice da annobar corona sun taka muhimmiyar rawa wajen koma baya a ƙoƙarin samar da zaman lafiya a galibin ƙasashe a duniya. Karo na 16 kenan da ake fitar da wannan rahoto na shekara-shekara kan zaman lafiya a duniya, wadda a wannan karo ya duba matsayin da ake da kuma ƙaruwar taɓarɓarewar rashin zaman lafiya a duniyar. Rahoton ya ce zaman lafiya ya sake dagulewa da kashi 0.3 cikin 100 a 2021, inda kuma wannan shine karo na 11 da ake samun wannan yanayi na taɓarɓarewar zaman lafiya a cikin shekaru 15 da suka gabata. Iceland dai har yanzu ita ce ƙasa mafi zaman lafiya a duniya, matsayin da take riƙe da shi tun shekarar 2008, sai kuma New Zealand da ke bi mata da Ireland da Denmark da kuma Austria. Kuma shekaru 5 jere Afghanistan ita ce ƙasar da ta fi fuskantar rashin zaman lafiya, sannan Yemen da ke bi mata da kuma Syria da Rasha da Sudan ta Kudu. Biyu daga cikin ƙasashe biyar da ke fama da rashin zaman lafiya mafi muni su ne Rasha da Ukraine, sai kuma Gini da Burkina Faso da Haiti. Dukkanin waɗannan ƙasashe na cikin yanayi na taɓarɓarewar zaman lafiya sakamakon rikice-rikice da suke fama da shi. To a fagen wasanni kuwa, ƙasar Jamus ta yi nasarar tashi da ci 5-2 tsakaninta da Italiya a wasan Timo, wato wasan da Timo Werner ya zira ƙwallaye biyu a gasar Nations League a ranar Talata. Sakamakon wasan na Mönchengladbach dai ya yi daidai da irin na wasan da Jamus ta fafata da Azuri, wato Azuri a Berlin Olympic a shekarar 1939. Ƙwallon farko da Joshua Kimmich ya ci da bugun fenaritin Ilkay Gundogan sun baiwa Jamus damar fara samun nasarar kafin a tafi hutun rabin lokaci. Ɗan wasa Thomas Mueller ya ci wa Jamus ƙwallaye na 44 a karawar ƙasa da ƙasa guda 116 kafin daga bisani Werner ya jefa ƙwallaye biyun. Ƙwallayen da Italiya ta jefa sun shiga raga ne daga gurin ɗan wasan gabanta mai shekaru 18 Wilfred Gnonto a wato da kuma Alessandro Bastoni. Sakamakon wasan ya matsar da Jamus mataki na biyu a cikin jadawali, inda ita kuwa Italiya ta koma mataki na uku. Wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi ma masu kallon mu tanadi a yau daga nan tashar Unity TV Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu at Unity Radio FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, wato Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.